'Yan uwa 'yan Nijar, kowa yana kira na cewa CNSP ku tsaye da justice a cikin ƙasa. Yaro da babba, ka yau a cikin Nijar hallaka ciki ko ɗan shekara 10 ka tsaida a bisa hanya ka tambaye shi Nijar akwai justice, zai fito ya ce maka Nijar babu justice, babu justice. To wannan abun shine kenan da gurfanar da mulkin CNSP, wanda ba sani ba magoya bayan su ɗai da bayan ɗai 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 suna ta fita a cikin wannan goyon bayan da suke basu a da. Wanda rishin wannan justice, rishin shari'a ta gari a cikin ƙasar Nijar ya kai ƙungiyoyin ta'addanci suna fitowa a cikin ƙasar Nijar, wanda har yanzu mutane ba su fahimta ba ya ne an kai ƙungiyoyin ta'addanci suke nan da fitowa a cikin ƙasar Nijar. Yau kaji an ce ƙungiya ta fito ta'addanci, gobe kaji an ce ƙungiya ta fito, jibi kaji an ce ta fito. Rishin shari'a ta gari har yanzu kuma ba mu samu wannan shari'ar ba, wanda wannan rashin shari'ar ita ta gurfanar da mulkin CNSP. Mutane suna ganin CNSP ba za su iya gyara Nijar ba, ko kuma ba za su iya canza Nijar ba, saboda duk ƙasar da babu shari'a aikin banza ne. Duk aikin da za a yi mata, duk aikin da za a yi ma ƙasar da babu shari'a aikin banza ne. CNSP kuna aiki, kuna ƙoƙari, kuna buɗe kamfani, kuna ayyuka wanda zai kawo matasa ci gaba, amma ku sani abin da ya hana mulkin ku ya ci gaba shine rashin shari'a. Waye Aliyu Dauda? Waye Abdu Dan Galadima? Wani aiki suke nan da yi a cikin shari'ar Nijar? Suna nan da gyara shari'o'i su ga an yi ma kowa adalci, ko a'a suna nan ga ƙoƙarin su tara ma ɗiyansu da jikokinsu dukiya? Saboda duk wani ɗan Nijar an kawo wata post, aikin da shi kai kenan, ya yi ƙoƙari ya tara ma ɗiyan shi da jikokin shi dukiya, babu ruwan shi da ya gyara Nijar. Yau gashi mun gani a cikin Nijar akwai waɗanda an ka amshe ma gonaki, akwai waɗanda an ka amshe ma gidaje, akwai waɗanda an ka kore su ma daga aiki ba bisa ka'ida ba, dan saboda wani dalili ba ɗiyan kowa ne ba kuma ba komai ne ba a Nijar. Wanda wannan shari'ar ya kai yanzu ɗan birni kake, ɗan ƙauye kake, yaro kake, babba kake, lattizo kake, kowa ya san da Nijar babu shari'a. Yau ƙasar da babu shari'a, wani irin kira ne kuke na cewa ku yi yaƙi da ta'addanci? Ba za ku iya yaƙi da ta'addanci ba a ƙasar da babu shari'a. Kuma duk 'yan Nijar yau 'yan ta'addan ma kuke jin suna magana akan me suke magana? Suna magana akan a yi adalci, a yi shari'a. Waɗanda an waje 'yan diaspora in suna magana me suke faɗi? A aji a yi shari'a ta gari a Nijar, a yi adalci. Ƴan ƙasar ma waɗanda a cikin Nijar kin zaune in suna magana mi suke gani? Suna kira ga CNSP a yi adalci, a yi shari'a ta gari. Wanda wannan shari'a ta gari ita ce kenan ga gurfanar da mulkin CNSP. 'Yan Nijar suna ganin CNSP ba su da amfani, gumma mulkin baya da mulkin su, saboda sun tsaya su gyara shari'a, a yi ma kowa adalci, a kwato hakkin Nijar, a nuna ma 'yan Nijar kuma cewa ga minahikin ku, ga masoyin ku. A hito a yi ma mutane abu ƙarara ƙiri-ƙiri, kowa ya fahimta ga abin da ake yi. Amma abu ne wanda nake ganin CNSP in ba ku yi hattara ba, wannan rashin shari'a, rashin justice kin ita za ta ɓata mulkin ku, wanda kuma ku ne da hannunku za ku ɓata wannan mulkin. In dan aiki kuna aiki, in dan kamfanoni kuna buɗe kamfanoni, amma duk abin da za ku yi aikin banza ne in babu justice. Kun kame kyan uwanku sojawa, general ka waɗanda Tanja Mamadu ya ba training, formation kin Tanja, kun rufe su kan mi sun so su juyin mulki. Kun kama kyan zanga-zanga waɗanda sun kai zanga-zangar Charlie, ba su ci ba, ba su sha ba, ba su kashe kowa ba, kun rufe su saboda ni, saboda lokacin Muhammadu Isu ne ke mulki. To su waɗanda sojawan da ɗiyan ƴan uwan suna ta mutuwa a cikin gidan kasu, wa suka kashe? Wani laifi suka yi? Ba ku ta kuma 'yan Nijar bayani na cewa maciya amanan ƙasa ne. Kenan mu adalci muke so, justice muke so a Nijar, a yi kowa adalci. Dukiyar Nijar kwatti ta kwato ta, in an gane baka aiki na gaskiya a sabke ka ɗauko na aza. Mu miliyon 27 muke a Nijar, ba wasu ƴan tsirari ba, ƴan ƙidaye maciya amana za a ce su ne za su ci gaba da mulkin Nijar, wanda wannan ba ma son wannan. Kenan CNSP muna goyon bayan ku a yau, muna goyon bayan ku gobe, amma fannin justice, rashin shari'a ta gari, wannan wuri ke ba ma tare da ku. In ba ku ta kun ka gyara justice ba, wannan kai zai sa ku da kanku ne za ku wace magoya bayan ku. Tunda kowa ya gani wani bidiyo na wani malami a tarbiyyar wanda an ka cuta, an ka ci amana, shekara 6 ko 7 ake ta shari'ar shi, ko 5 ne, har yanzu shari'a bata kare ba. Shekara 5 ana shari'a guda, har yau bata kare ba.
Kenan abu ne wanda a hito a gyara mashara'antar mu ta Niger, a gyara justice, a yi ma kowa adalci. Duk ƙasar da babu justice, to wannan ƙasar tana dab da ta wace, saboda ƴan ta'adda za su fito har su mamaye ƙasar. Duk ƙasar da an ka ce ma babu shari'a, to wannan ƙasar tana dab da ta wace, saboda kowa dibin zai yi shi zai iya makan shari'a. Don ko ni ne ba zan yadda fa a taka ni ina ji ina gani in kai ƙara inda nake dibin za a hiddo min haƙƙina kuma a yi watsi da wannan abun, ba zai yi ba. Kuma muna goyon bayan duk wanda yake ganin ya kai ƙara justice a ƙwatar mai hakkin shi, justice kin ta murƙushe shi, to ya tashi ya ƙwatar ma kanshi hakkin shi. Ba ma goyon bayan rashin justice, ba ma goyon baya yau, ba ma goyon baya gobe. Kenan CNSP, in kuna so ku tsayar da justice ta gaskiya, sannan ne za ku ga haske a cikin mulkin ku. Amma mulkin ku in dai ba za ku tsayar da justice ba, to magana ta gaskiya, duk kamfanukan da za ku buɗa ku ne kenan ga roshe abin kuma. Muna godiya yan uwa yan Niger, muna godiya sosai.